أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya ba mu aran rayuwa. Allah ya nuna mana irin waɗannan kwanaki masu albarka, kwanaki na Ramadan, a duk da yake yau 29 ga watan Sha'aban, wasu ƙasashe muna da labarin ganin wata, muna jiran sanarwa daga hukumomi na addini waɗanda suke da haƙƙin sanarwa. Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, yau 29 ga Sha'aban a wannan shekara ta 1446 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce ta daidai da 28 ga watan Fabrairu, wata na biyu kenan a miladiya, shekara ta 2025. Allah ya sake raya mu, za mu ɗora cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatan mu irin ni'imomi da rahama da ake samu daga Allah da falala, Allah ya sada mu da ita alfarmar sayyidul wujudi. Kamar da muka saba, a duk lokacin da za mu buɗe tafsiri, muna neman albarka da ainihin wata muhimmiyar risala alƙur'aniya, wato risalar nan wacce Shehul Islam ya yi magana a kan lamarin farar Alƙur'ani. Yau ɗin ma za mu duba ta gwargwadon lokaci insha Allah. Ita wannan risala ta Alƙur'ani, Maulana Shehul Islam radiyallahu ta'ala yana cewa: alhamdulillahi tabaraka wa ta'ala, tabaraka alladhi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ma tafaddala bihi min mawahib al-imtinan wa laqa'i at-tafdil wal ihsan. خلق فسوى وقدر فهدى، هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Yana cewa godiya ta tabbata ga Allah mai albarka da ɗaukaka. Albarka ta tabbata ga wanda dukkanin mulki yake ƙudurarsa, shi mai iko ne akan komai. Albarka ta tabbata ga sarkin nan da ya saukar da littafi Furqan, shine Alƙur'ani, littafin nan da Allah ya saukar da shi ala abdihi, a bisa bawansa, shine Muhammadu Rasulullah, saboda ya zama mai gargaɗi ga dukkanin halitta. Wannan Suratul Furqani kenan, aya ta 1. Yace ina gode masa shi Allah, tsarkakakken sarki maɗaukaki, a bisa irin abin da ya fifita mu da shi na baye-baye da kyaututtuka da kuma kyauta da falalarsa da kyautatawa. Ya yi halitta, ya daidaita halitta shi Allah.
Ya gwargwada halitta kuma ya shiryar da ita, ya shiryar da mu ga wannan aiki. Mu kasance za mu iya shirya don ƙarfinmu ko don ikonmu ba, ba don Allah ya shiryar da mu ba. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban nan namu, shine Annabi Muhammad, cikamakin annabawa da manzanni, shine wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko shi da shiriya da addini na gaskiya saboda ya ba shi bayyana, ya ba shi rinjaye akan dukkanin sauran addinai. Ko da kwa mushrikai sun ƙi haka, to Allah zai tabbatar da bayyanar addinin Musulunci akan sauran addinai. Yace ja'ana ala fatratin min rusul فولد صلى الله عليه وسلم بمكة المكرمة وبلغ أشده، فهبط عليه الوحي وبعث داعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana a lokacin fatara ta annabawa. Annabawa sun yanyanke, ma'ana sun yanke, an ja lokaci, sai ga bayyanar manzan Allah, shine ala fataratin min rusul, a bisa kamfar zuwan annabawa. Aka haife shi sallallahu alaihi wasallama a Makka, wacce take a bar girmamawa, har ya kai shekara 40, ya kai matuƙar gwarzantaka a shekaru, sai ga wahayi ya saukar gare shi, aka aiko shi yana mai kira zuwa ga Allah da izinin Allah, kasancewar shi manzan Allah fitila mai haske. Wallahu yad'u ila daris salam, Allah yana kira zuwa gidan aminci, yana shiryar da wanda ya so zuwa tafarki, tabbataccen tafarki. Fa amanna bihi wattaba'ana an-nura alladhi unzila ma'ah fa anqadhana, bal anqadha al-insaniyya jam'a'a min zulumatil jahiliyya wa harraraha min ibadati ghayri allahi al-wahid al-qahhar, wa wada'a haddan nahaiyan lil-zulmi wat-tughyan, ونصب العدل والحق والميزان، ونشر ألوية الأخوة والمساواة في الحقوق، كلها شريعة خالدة ونورا مبينا. Yake cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko shi, sai muka yi imani da manzan Allah, muka ba hasken nan wanda aka saukar da shi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Alqur'ani. Fa anqadana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsamar da mu, bal anqadha al-insaniyya jam'a'a, bari dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsamar da dukkanin ma mutuntaka gaba ɗaya, min zulumatil jahiliya, daga dufan nan na jahilci, wa harraraha min ibadati ghayrillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yantar da halitta daga bautar wani Allah alwahidil qahhar, wanda yake ɗayatal mai rinjaye. Ya sanya ainihin wato doka ta addini, shi manzo Allah ya aje doka wadda ta kawo ƙarshen zalunci da kuma shishigi. Ya kafa adalci, shi manzon Allah ya kafa gaskiya, ya kafa ma'auni, ya yaɗa tutan nan ta ‘yan uwantaka da daidaituwa a cikin haƙoƙi gaba ɗaya. Kasancewar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi shari'a ce tabbatacciya, haske ne bayyananne, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: kullukum li Adam wa Adam min turab, wa laysa li arabin ala ajamin wala li ajamin ala arabin wala li abyad ala ahmar wala li ahmar ala abyad fadlun illa bittaqwa, annasu sawasiya ka asnan al-mushid. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kullukum, dukkaninku, li Adama, daga Annabi Adama kuke. Ma'ana lallai musan farkonmu shine Annabi Adam, shi ku Annabi Adama daga ƙasa ne. Saboda haka idan mutum yana gigi, yana so ya sanya wata izza a tare da shi ko girman kai, to ya sani asalin kakan kakansa Annabi Adamu shi ne daga ƙasa aka yi shi, shi Annabi Adamu.
Shine walaysa li arabiyyin, inji manzon Allah. Balarabe ba shi da wata falala, ba shi da wani matsayi akan wanda yake ba balarabe ba, ko kuma shi wanda ba balarabe ba ba shi da wani matsayi, ba shi da wata falala akan balarabe, ko kuma fari a ce ya fi ja ko ja ya fi fari. Ba wannan falala illa bi taqwa, sai da tsoron Allah. Wato inna akramakum indallahi atqakum kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fassara alqur'ani ne da hadisinsa. Manzo Allah ya ce su mutane daidai wa daida ne matsayinsu, kai ka ce haƙoran nan na mataji. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa, inji Allah. Gaskiya ta zo, ƙarya ta kauce, daman ita ƙarya tafiyayya ce. Suratul Isra'i kenan, aya ta 81. Fa zahabat unsuriyatul yahud al-mutabajjiha nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Wato wannan unsuriya, jin kai, jin dangi, mu ne ƴaƴan wane, mu ne jikokin wane, irin na Yahudawa. Tun da annabi ya zo wannan fankamar ta tafi, ba ita. Almutabajjiha wanda take a bar fankama ta Yahudawa ta kauce. Me suka faɗa Yahudawa? Ai su da suka sha tafi ƙarfin su ma ta suka yi nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ne ƴaƴan Allah kuma masoyan Allah, in ji su Yahudawa. To zuwan annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi yadda wannan gaba ɗaya. Al-Ma'ida, wannan karatu yana cikin suratul Ma'ida. Amamun nur, gaban manzon Allah haske ne, ko imamun nur, shi jagoran haske ne, alwazi, bayyananne, wal haqqu damiq, kuma gaskiya ce wadda take ragargaza ƙarya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙaryata Yahudawa ya ce bal antum basharun mimman khalaq, ku ba ƴaƴan Allah ba ne, ku ba masoyan Allah ba ne, bari dai ku mutane ne kawai kaman yanda Allah ya halicci sauran halittu. Yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Shi dai Allah yana gafara ga wanda ya so, yana azaba ga wanda ya so. Talashat hamiyatul jahiliya wa fakhruha bil aba'i. Zuwan manzon Allah da waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai da shiriyar da ya zo, hamiyatul jahiliya talashat, kariyar nan ta jahiliya ta maganar dangi, ni ne wane ko ni ɗan wane, ta riga ta shafe, babu ita. Wa fakhruha, da alfaharinta, bil aba'i, da 'ya'ya, mana da iyaye. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, bari dai mafi girma a gurin Allah a cikin ku wanda ya fi tsoron Allah. Wannan yana cikin suratul Hujurat. Shawul Islam ya ce hadha wa mundu ashhurun itafala alamul islami bi mururi 14 qarnan ala nuzulil wahyi. Shawul Islam ya ce wannan abin da nake faɗa a cikin wannan huɗuba ta Alƙur'ani, tun bayan ƙarni na 14 duniya ta fara gangamin ta yi taro saboda girmama Alƙur'ani, a tattauna wa mutane akan matsayin Alƙur'ani. Zalikal Qur'anul azim, zalikal Qur'anul majid, wa dhikrul hakim, wa innaha la dhikra jalila jadira an yutafala biha kulla sana wa kulla shahr wa kulla juma'a, bal kulla sabahin wa masa. Shaykhul Islam ya ce shi fa wannan Alqur'ani wanda Allah ya saukar da shi a cikin watan Ramadana, shi wannan Alqur'ani shine mai girman nan, shine abin girmama wannan, shine ambatan nan gwanin ambato wanda Allah ya faɗa a haƙƙinsa yake gaya manzan Allah wa innaha la dhikra jalila, haƙiƙa tunatarwa ce babba wadda gare ka ce ga kuma mutanenka ya Rasulullah. Jadira, lallai wannan mu'jiza Ta cancanta bi an yutafala biha, a yi taro don girmama Alƙur'ani, kulla sana, dukkanin ma shekara, wa kulla shaharin, ko dukkanin wata, wa kulla juma'a, ko dukkanin sati, mako kenan, bal kulla sabahin wa masa'in. Kai ya cancanta a itifali, a taro don girmama wannan littafi safiya da yamma. Fal Qur'anu hablullahi almatin, tarfuhu biyadina wa tarfuhu al-akhar bi aydina, tarfuhu biyadihi wa tarfuhu al-akhar bi aydina. Wa fil hadith al-sharif عن علي بن أبي طالب كرم الله وجهه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ألا إنها ستكون فتنة. فقلت: ما المخرج منها يا رسول الله؟ قال: كتاب فيه نبأ من قبل ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم، هو الفصل ليس بالهزل، هو الفصل ليس بالهزل. من تركه من جبار قصمه الله، ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله. Shi wannan Alƙur'ani wata igiya ce ta Allah, shine falqur'anu hablullah. Shi Alƙur'ani igiyar Allah ce, almatinu, gwaggwabar igiya mai kwari wadda lamfisama laha, ba tsinkewa gare ta, ba ta katsewa, ba ta tsinkewa ita wannan igiya. Tarafuhu biyadihi. Shi Alƙur'ani da Allah ya aiko manzan Allah, to in ka bi Alƙur'ani sai ya mai da kai zuwa inda ya fito, saboda gefen Ƙur'anin yana hannun Allah, ɗaya kuma gefen yana hannunmu. Ashe wanda yake so ya koma zuwa ga Allah, to ya bibiyi abin da ya zo masa daga Allah ɗin. Shine abin da Shehul Islami yake so ya faɗa a nan, shine ɗarfuhu biyadihi, gefen Alƙur'ani yana ƙudura Allah, wa ɗarfuhu al'akhar, ɗaya gefen kuma bi aidina. Ya Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo mana Alƙur'ani. Allah ya ba mu ikon bin sa. Wa fil hadisi sharif, ya zo a cikin hadisi madaukakin hadisi, hadisin nan da aka karɓe shi daga Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, Allah ya girmama shi, Allah ya girmama fuskar Sayyidina Aliyu. Sayyidina Ali ya ce, ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: ala, ya jama'a ku saurara, innaha, yanda lamari yake, satakunu fitnatu, nan gaba a ƙarshen zamani akwai wata gagarumar fitina wadda za ta zo ta game duniya, fitina ce babba. Faƙultu, ji Sayyidina Aliyu ya ce, sai na ce da manzon Allah, to ya Rasulullah, mal makharaju, idan wannan fitina ta zo a ƙarshen zamani mecece mafita? Ina mafita ya Rasulullah? Min hada wannan fitina? Kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kitabun, Alqur'ani shine mafita, littafi ne, fihi naba'u ma qablakum, a cikin Alqur'ani akwai labarin ma qablakum, abin da ya zo kafin ku na daga annabawa da manzanni da al'ummatansu, wa khabaru ma ba'dakum, kuma Alqur'ani zai ba ku labarin abin da ko ba ku a duniya, zai gaya muku abin da za a ƙarshen zamani, kai zai gaya muku har lahira, har aljanna zai gaya muku, har wuta zai gaya muku. Wannan littafin shine za ku riƙe, inji Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam. Wa hukumu ma bainakum, kuma shi Alqur'ani hukunci ne na abin da yake gudana tsakaninku. Huwal faslu, shi Alqur'ani shine dalla dalla, laysa bil hazli, ba sulurin zance ba ne shi Alqur'ani. Man tarakahu min jabbari, wanda ya ce ya bar Alqur'ani saboda girman kai, ya rena Alqur'ani, ya ƙi aiki da Alqur'ani saboda girman kai, kowane ne, qasamahu Allah, Allah sai ya halaka shi. Shine qasamahu, kamar karyawa kenan. Wa man ibtaghal huda, duk mutumin da ya nemi wata shiriya fi ghairihi, ba ta Alqur'ani ba, adallahu Allah, Allah sai ya fadda shi. Wa huwa al-hablul matin, wa huwa dhikrul hakim, wa huwa as-siratul mustaqim alladhi la tazighu bihi al-ahwa ولا تلتبس به الألسنة، ولا يشبع منه العلماء، ولا يهلك عن كثرة الرد، ولا تنقضي عجائبه. هو الذي لم تنتهي الجن إذ سمعته حتى قالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به. Shaykhul Islam ya ce shine igiyar Allah, shine Alqur'ani. Wa huwa dhikrul hakim, shine zikiri, gwanin zikiri wanda Allah ya ambace shi da haka. Wa huwa siratul mustaqim, shi Alqur'ani shine tafarki, tsayayyen tafarki, alladhi la tazigu bihi al-ahwa, wanda so wato soyayyar zuciya idan ta bi abin da Alqur'ani ya zo da shi, to zuciya ta canki abin da take so, ba za ta taɓa karkacewa ba, ta bi gaskiya. Wala taltabisu bil alsina, harshe idan yayi Alqur'ani ya karɓa da gaskiya, to ba zai taɓa rikicewa ba. Wala yashba'u minhu ulama, malamai ba sa ƙoshi da Alqur'ani wajen karanta shi da fassara shi da tadabburi da tafakkuri. Wala yahliqu, kuma Alqur'ani baya tsufa an kasaratin raddi, dan yawan maimaitawa nan raddi at-tardad kenan, dan yawan maimaitawa Alqur'ani baya tsufa. Wala tanqadi ajaibuhu, mamake mamaken Alqur'ani ba sa karewa. Huwa alladhi lam tantahi aljinnu iz sami'athu, shi wannan Alqur'ani shine wanda aljanu da suka ji manzan Allah yana karanta shi, ba wata wata, ba su ja wani lokaci ba, ba su kai wani ɓata lokaci ba, hatta ƙalu, har sai da suka ce inna sami'ina qur'anan ajaba, haƙiƙa mun ji abin karantawa abin mamaki, ya hadi ilar rushidi, yana shiryawa izuwa daga huda izuwa rushd, fa amanna bi, ji aljanu suka ce mu mun yi imani da shi. To shine wanda ba aka saukar a watan Ramadanan nan wanda ake ta kai kawo cikin karanta shi. Man qala bihi sadaq, wa man amila bihi rashad, wa man hakama bihi adal, wa man du'iya ilayhi hudiya ila siratin mustaqim. Man qala bihi, wanda di yayi wa'azi da Alqur'ani, ya ce Alqur'ani ne, ya ce sadaka, kowa yayi gaskiya. Wa man amila bihi, wanda yayi aiki da Alqur'ani, rashada, ya shirya. Wa man hakama bihi adala, wanda ya hukunci da Alqur'ani yayi adalci. Wa man du'iya ilayhi hudiya ila siratin mustaqim, wanda dai aka kirawo shi zuwa shari'ar Alqur'ani, to haƙiƙa an shiryar da shi zuwa tafarki madadici. Shaykhul Islami ce fa ala hadha la ara da'iyan lil ishab fi hadhihi al kalima, wa innama usikum wasiyatan mujiza jami'atan hiya al iman billahi wahdahu wa tamassuk bi kitabihi al hakim alladhi la ya'tihi al batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilu min hakimin hamid. Yace fa ala hadha, to saboda haka ne la ara da'iyan lil ishab, irin abubuwan da aka ji ɗin nan na Alƙur'ani, to ina gani ba sai na tsawaita a cikin wannan huɗuba ba, ba sai na tsawaita a cikin wannan risala ba, babu maganan tsawaita fi hadhihi kalima, a wannan kalma. Wa inna ma usikum, ni dai kadai dai ina yi muku wasiya ne, wasiyatan mujiza, wasiya wadda take a takaitawa, jami'atan, wadda ta tattaro duk alhairai. Me nake faɗa a cikin wasiya? Hiyal imanu billah, mu riƙa jaddada imanin mu ga Allah wahdahu, shi kadai, wata masuku bi kitabihil hakim, kuma wasiyata mu yi riko da wannan littafin Allah, gwanin littafi, allazi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi, shi littafin da barna ba ta zuwa ta gabansa, shi Alqur'ani, wala min khalfihi, ko ta bayansa, ko barna ba ta zuwa Alqur'ani tun manzon Allah yana kai hayatihi, wala min khalfihi, ko kuma bayan wafatin manzon Allah barna ba ta zuwa Alqur'ani. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Saboda me? Tanzilun, abin saukarwa ne, min hakimin hamidin, Daga wanda yake gwani abun yabo, Allah kenan. Wal i'tisam bi sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wal firar kull al firar min al bid'i wal muhdathat, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ya dhuyuf Rasulillah, Man alladhi yastati'u tajahul al waqi' al murri fi hadha al alam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Shaykhul Islam radiyallahu ta'ala anhu ya ce bayan riko da Alqur'ani ɗin nan, ya ce sannan kuma wal i'tisam bi sunnati Rasulillah, Riko kankan da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wal firaru, da gujewa, kullal firar, dukkanin gujewa, min al bid'i, daga bid'o'i, wal muhdathat, da fararren abubuwan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yana gaya mana wannan, ya ce wa tawasaw bil haqqi, lalle ina umartar ku da yin wasisiceniya da gaskiya, wa tawasaw bis sabri, da yin wasisiceniya kuma da yin haƙuri. Kuma wannan nassin Qur'ani ne, wal asr innal insana lafi khusr, in ka shiga za ka ganta cewa illal ladzina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Shi ya da jaddada wannan ne. Ya dhuyufa Rasulillah, ya ku baki na manzan Allah, duk daga inda kuka zo, tunda a gaban jama'a bakin da suka zo a taron ihtifalin maulidin nabi yake gabatar da wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace man zallazi yastadiu tajahul alwaqi' al-murri, a wannan zamanin da muke ciki, waye bai san abin da Gabas Tsakiya take ciki ba, a wajen masallacin nan na Palestine na Baitul Maqdis, yanda Yahudawa suke cin mutuncin musulmai Larabawa. Yau fa shekara 58 Shehul Islam yake faɗin wannan. Yace babu wanda ya jahilci irin barnar da Yahudawa suke yi ga musulmai, kuma har yanzu su daina ba, har yanzu su daina ba. Saboda Shehul Islami radiyallahu ta'ala anhu yana da damuwa, yana da kulawa ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi dukkanin musulman duniya, saboda shi Shehul Islami ne. Shi ne ce ba wanda ya jahilci abin da yake wakana a wannan duniya. Innal fitana bi shatta anwa'iha batat tuhaddidu al'alama sharqan wa gharban. Ga fitintunu nan kala kala sun zama suna rugurguje duniya, gabacin duniya da yammacin duniya. Wal muslimuna al-yawma ala ma nara wa nasma'u min al-wahmi wat tafarruqi wat tirab as-sufuf. Shehul Islam ya ce ina jan hankalin musulman duniya, ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina. Musulman duniya, saɓanin addini ya daina sa su suna zage-zage, ko saɓanin fahimta ya daina ja su suna zage-zage, suna kafirta juna, suna bid'antar da juna, bayan kuma kafirai sun haɗe kansu. Wannan shine saƙon Shehul Islam da tun shekaru 60 ba kaɗan. Sannan ma irin waɗannan fitintinin da suka yi yawa a yanzu ma ba zo ba. To amma Shehul Islam yana gaya mana wannan. Ya ce wal muslimuna al-yawma, yau dai musulmi ga yanda suke, alama nara, irin yadda muke gani, wa nasma'u, muke ji, min al-wahmi, musulmai an damfare su, an cuce su da sunan addini, an koya musu zagi, an koya musu kafirta ƴan uwansu, an koya musu bid'antar da ƴan uwansu, har ma wasu an ɗaga su an ba su iya kashe ƴan uwansu da sunan addini. Shi ya ce wallahi musulmai suna cikin imuwa babba. Wannan kamar yau aka yi maganan nan, kai ka ce yanzu yake yin ta. Yace suna cikin imuwa, wata farruk, da rarrabuwa, wata rabin sufufu, da kuma rarrawar haɗuwar kansu. Wala wala tafullahi an-nas ba'dhum bi ba'din la uddimat sawami wa bi'un wa salawatu wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kaseera. Yace ba dan Allah yana tunkuɗe wasu bala'o'in mutane da wasu ba, da tuni an rugurguje sauma'a, guraren ibadar Yahudawa, wa biya'un, da guraren ibadar Nasara, wa salawatun, da guraren addu'o'i, wa masajidun, da masallatai waɗanda yuzkaru fiha ismullahi, ake ambatan Allah ciki. Shehul Islam ya ce zalika li'anna akasara al-muslimina al-yawma qad ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Yace me yasa musulmai suka tsinci kansu a cikin wannan raurawa da rarrabuwar kai da zagin juna tun ma ba yanzu ba? Wani kawai fito shafi ya dinga sirma a ɗan uwansa zagi, wani ma fahimtar su azali ɗaya.
Amma saboda an zo lokacin da kawai zage-zagen kamar su ne suke cin kasuwa, to ga abin da yake afkuwa. Ya ce me ya jawo haka? Ya ce abin da ya jawo haka, musulman ne suka riƙe Alƙur'ani abu ƙauracewa, ko da sun karanta shi, ko da sun san ma'anarsa, wal'alla san zuciya ya shiga zuciyarsu, sun kasa aiki da abin da Alƙur'ani yake magana. To tunda ku sun bar saƙon Allah da manzan Allah, ai sai a koma ayar da take cewa wali hadara allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Sun riƙe Alƙur'ani abin ƙauracewa. Falyakun iduna idan tawbatun ila Allah ta'ala. To wannan haɗuwa tamu ta zama mu tuba zuwa ga Allah. Allah nan da yake faɗa, falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u. Me yasa su mutane idan sun ga wani bala'o'i ya zo musu, ko na kashe-kashe, ko na zage-zagen juna, ko na kafirta juna, ko na yunwa, ko na talauci, ko ta annoba in ta zo, me yasa ba za su kaskantar da kai ga Allah su koma ga Allah ba? Ma'anar wannan ayar, duk lokacin da ɗan adam ya ga ba daidai ba, to ya ƙoƙari koma zuwa ga Allah. Ba daidai ɗin ba daga ɗan adam ne. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Suratul An'am. Me zai hana idan mutane sun ga bala'o'i ya musu yawa, su yi maza su kaskantar da kai ga Allah su koma zuwa ga Allah? Falyakun iduna tasmiman ala hamli risalatul qur'anil munqiz. To lalle haɗuwan nan tamu ta zama haɗin kai ne akan ɗaukan wannan risala ta Alƙur'ani. Faqad sami'tum fil hadith al madhkuri anifan kayfa wasafa as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wasallam risalatul qur'an al-karim fi bayanihi an-nabawi al-badi wa fi kalimatihi al-jawami allati tughni an ash-sharhi wa la yughni anha sharhun. Ya riga ya gabata gare ku ɗazu-ɗazu a cikin dai wannan risala, kun ji yadda annabi ya faɗa a cikin hadisin nan wanda sayyidina daga Sayyidina Ali karɓa, wanda annabi ya siffanta abin da nake faɗa na wannan risala ta Alƙur'ani wato mai girma, a cikin bayaninsa na annabta mai ƙayatarwa da cikin kalmomin nan nasa masu tattaro ma'anoni, wanda in annabi ya jawabi to babu wani sharhi da zai zo ya ce ya fi wannan jawabin, amma babu wani sharhi da zai wadata daga jawabin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ayyuhal ikhwa fillah, innani urahibu bi jami'il wufud allati wafadat ila hadhihi al-madina lil ishtirak fil ihtifal bil mawlid an-nabawi sharif. Shaykhul Islam ya ce, ya ɗan uwana a Allah, ina yin maraba da zuwan da tattaran wannan ainihin wato a tawaga da kuka yi wanda kuka zo zuwa wannan birni mai daraja da ishtiraki don haɗuwa fil ihtifali a wannan taro saboda mu tattauna da murna da haihuwar sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Wa uhanniku jami'a man hadaru ma'ana, ina maraba, ina yin barka da duk waɗanda suka zo tare da mu, waɗanda suka zo tare da mu ɗin nan, mu ma muna yin murna waɗanda suka zo tare da mu buɗe wannan tafsiri namu na wannan shekara ta bana 1446 kenan. Eh, muna maraba da dukkanin waɗanda suka zo muke tare da su, da waɗanda suke nesa suke jin mu, da waɗanda suke kallon mu, da waɗanda sai nan gaba ma za su yi, duk muna maraba. Allah ya sa mu shiga wannan wata a sa'a.
Amin.
Kuma sai na Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace fi hadhihi almunasaba, a wannan dacewa, wa ashkuru kullu man sa'a fi hidmati diyufi Rasulillah. Ina godiya ga duk waɗanda suka yi kai kawo, suka yi ƙoƙari wajen hidima cikin bakin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa as'alullah al-aliyya al-qadira an yaktuba lana wa lakum al-qabula. Ina roƙon Allah maɗaukaki mai ikon nan ya rubuta a cikin wato fayil ɗinmu, wato Allah ya karɓi aikin, Allah ya rubuta haka. Allah ya rubuta as-sa'ada, wato arziki, wa tawfiqa da gamdakatar, wal fawza da rabauta, Fid daraini, a duniya da lahira. Kama as'aluhu ta'ala, kaman yanda nake roƙon Allah an yi ajila bi halaki isabati Isra'ila. Ina roƙon Allah ya gaggauta yin maganin Yahudawan da suke cutar da musulmai ɗan uwanmu a Palestine. Shi ne abin da shi ke wannan yana nuna mana kishin addini na ko'ina ke. Shi ne gamayyan nan da haɗin kan nan da gayyan nan ta Yahudawa. Wa bi tahriri aradil arabiyya wal islamiyya, kuma na fata Allah ya yanta ƙasashen Larabawa ɗan uwan manzon Allah, garuruwan musulunci, allati tallad al yahud, wanda Yahudawa suke so su kama guri zauna, bi musa'adatin qawi sharri wal udwan, da goyon bayan ƙarfin wasu ƙasashen kafirai ƴan uwansu wanda suke da shishigi. Allah ya maganin su. Wa an yi tsahira Baitul Maqdis, ina fata Allah ya tsarkake wannan Baitul Maqdis min arjasil yahudi, daga daudar Yahudawa. Wa yu'idu ila al muslimina kull qiblatayn wa thalith al haramain. Ina fata Allah ya dawo da musulmai Baitul Maqdis zuwa hannunsu, kamar yadda daman su musulmai ma'abota alƙibloli ne guda biyu, wato Makka da Madina, na ukunsu kuma masallacin Baitul Maqdis. Allah ya karɓi musulunci da musulmai gaba ɗaya. Kuma wannan salisul haramain ɗin nan, masallacin Baitul Maqdis na uku daga cikin haramai guda biyu na cikin ukun su, shine masara Rasulullah, matafiyar Isra'il manzon Allah salawatullah alaihi, tsiran Allah da amincin Allah ya ƙara tabbata ga annabi. Wa an yuwaffiqal ummatal islamiyya littadarik, ina roƙon Allah ya datar da al'umman manzon Allah su samu dacewa, su riski gaskiya, su bi gaskiya, su fahimci gaskiya. Wa an yaruddaha ilaihi ta'ala raddan jamilan, Allah ya dawo da Baitul Maqdis hannun musulmai dawowa mai kyau. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Dawo da masallacin Baitul Maqdis zuwa hannun musulmai a duniya, wannan ba zai bai gagari Allah ba. Wannan ba wani abu ne mai wahala a gurin Allah ba. Shine wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ayyuhal ikhwa, ya ku yan uwa, taba idukum, taron nan namu Allah ya masa albarka.
Amin.
Eh, Allah ya dakatar da wannan taro. Wa kullu amin wa antum bi khairin. Na bakku lafiya, Allah ya maimaita mana irin wannan taro. Eh, an gane ko? Wato ranar budewa kenan. Ga gobe sai a dora. Eh, ya ce Ibrahim Niyas al-Kaulaki, Madinati Kaulak, yawm as-sabti Rabiul 11 min Rabiul Awwal sana am 1388, wato a 11 ga Rabiul Awwal din shekara 1388. Yau muna shekara 58 kenan. To wannan ita ce risala ƙur'aniya. Damai shi Alƙur'ani yanda bambaɗan yake dai faɗa, yana cewa shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi aka baiwa Alƙur'ani. Babbar mu'jizar Sayyidina Rasulullah wannan littafi Alƙur'ani. Yana lahu ayatun tabaqa madad dahri ba'da ma talasha siwaha aina zal manni was salwa. Kitabun karimin min karimin munazzalun alayka kariman min kiramin alau mahwa. Yace lahu ayatu, annabi yana da wata gagarumar mu'jiza. An gane ta yi tabaka, wannan mu'jiza tana nan tana wanzuwa madaddahari har abada, ba da ma talasha siwaha, bayan ta shafe watanta. Duk sauran mu'jizozin annabawa sun tafi, sauran mu'jizar manzon Allah. Idan ka ce akwai sauran mu'jizozin annabawa, aina zalmanni wassalwa, ina darban zuman bani Isra'ila da tsuntsun salwa da aka sakwar Annabi Musa? Ai babu, sun tafi. To shi Alqur'ani kitabun karimun, littafi ne babba, min karimin, daga babba wa kenan? Allah.
Munazzalun alayka kariman, abun saukarwa gare ka ya mai girma, min kiramin, dan masu girma, Muhammadu Rasulullah kenan. Alau mazawa, masu girma sun ɗaukaka a wajen makoma. Kitabun majidun min majidin mumajjadin alaika majidan inda zil arshi wal ma'a. Shi alqur'ani kitabun majidun, bal qur'anun majid kenan. Da alqur'an Allah ya ambaci sunan qur'ani da karimu da azimu da majid. Kitabun majidun, littafi ne mai girma, min majidin, daga mai girma, mumajjadin, abin girmamawa, alaika majidan, wanda aka bayi aka baka kai mai girma, inda zil arshi, gurin ma'abocin al'arshi. Manzo Allah mai girma ne a gurin Allah, wal ma'awa, gurin ma'abocin al'arshi da wajen makoma. Shi ne alqur'ani har yanzu kitabun jalilun min jalilin munazzalin ala qalbi man yamhu dalala ma al ahwa. Kitabun jalilun, littafi ne madaukakin littafi, min jalilin, daga Allah maɗaukaki, munazzalun, alqur'ani abun saukarwa ne, ala qalbi man yamhu dalala ma al ahwa, a bisa zuciyar wanda yake shafe bata, yake shafe san zuciya, shine sayyidul wujudi. Kitabun azimun min azimin munazzalun ala azamil arsali man libsuhu taqwa. Shi dai alqur'anin nan azimun, babba ne, min azimin, daga babba Allah kenan, munazzalun ko munazzalun, abin saukarwa, ala azamil arsali, abu mafi girman manzanni, man libsuhu taqwa, shine wanda tufafinsa tsoron Allah. Kitabun min Allahil jalili jalaluhu alal mustafa al-mukhtar man la lahu sharwa. Kitabun, wannan littafi fa gagarumin littafi ne, min Allahil jalili jalalu, daga Allah wanda buwayarsa ta buwaya, ya saukar da shi, alal mustafa al-mukhtari, a bisa mai suna Mustafa, abin zaɓi zaɓaɓɓe, man la lahu sharwa, wanda a halitta ba shi da kama, inda a halittar Allah ne ba irin annabi. Kitabun bihi shar'un min al'arshi nazilun ala khairi makhluqin bihi yurfa'ul balwa. Kitabun, alqur'ani gagarumin littafi ne, bihi shar'un, da shi ne shari'a ta sauka daga al'arshi. Daman idan ka rubuta shar'u, ka rubuta arshu, harufan iri ɗaya ne, tabadili akai. Shar'u da shinun da ra'un da ainun shine shar'u, shari'a. Arshu shi kuma ainun din ne da ra'un da shinun. Abin da ya zo daga arshu shine shar'u, shar'u daga arshu ta zo, shine shar'un min al'arshi nazilun ala khairi makhluqin, mai sauka a bisa khairu makhluqin, fiyayyen makhluq, abin halitta, bihi yurfa'ul balwa, da annabi sallallahu alaihi wasallama ake ɗauke bala'o'i. An yi tosale, Allah ya ɗauke mana dukkanin bala'o'i da damuwa da kunci da tashin hankali da rikicin duniya, Allah ya mana maganinsa. Farmar sayyidina Rasulullah. Alayka bihi hablan min Allah wathiqan wa fihi najatun min dalalin wa min ijwa. Malam ga ma alayka bihi, ka riƙe alqur'ani, min Allah, daga Allah yake, wasikan kai amince da alqur'ani, fa fihi najatu, a cikin alqur'ani akwai tsira, min dalalin, daga bata, wa min igwa, da kuma halaka. Fa shahadu anna Allah la rabba ghayruhu wa qad ballaga al-mukhtar wa zahat al-aswa. Wa fa shahadu, ina shaidawa, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Fa shahadu, ina shaidawa, anna Allah la rabba ghayruhu, Allah dai ba ubangiji sai shi, ba Allah sai Allah, ba na abota da gaskiya sai Allah. Wa qad ballaga al-mukhtar, shi kuma manzon Allah da ya zo ya isar da saƙon Allah, ya ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al ma ballaghta risalata ko risalati wallahu ya'simuka minan nas. Ko din fa da na faɗa ruwayoyi ne, kowace an karanta da haka, an karanta da haka.
Wa qad ballaga al-muqtaru, haqiqa Muhammad al-Mukhtar ya isar da saƙon Allah. Wanzahatil aswa, dukkanin munanan ɗabi'u da munanan halaye sun kauce. Alayhi salatu lillahi wa salamu, tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata ga manzon Allah. Salatan biha kullul ibadati ya katuwa, da salatin annabi ake nan nade dukkanin ibadoji. Alayhi salatu lillahi wa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga sayyidina Rasulullah. Salatan biha arqa ila al-ghayatul quswa, da wannan salati nake cicciba zuwa kololuwar ɗaukaka. Alayhi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah. Salatan biha tumha qulubul fata mahawa, da wannan salati ake shafe zinuban saurayi shafewa. Wato salatin annabi yana maganin zinubai. Bi hada nasi min hubbi ahmada qadruhim. Alayhi salatu lillahi summa salamu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah wa alin da alayen manzon Allah wa sahabin da sahabbai. Qad suqu hubbahu safawa, an shayar da su san manzon Allah tataccen wato soyayyar annabi. Wannan kafiya da man farawa ce da kadimtal arja'u qalbi balagarwa bi hubbi aminillahi man la lahu sharwa. Wato sasannin zuciyata sun cika, ba da awa nake ba, da ƙaunar annabi amintaccen Allah a fili da ɓoye. Muhammad Abdullahi Sayyidu Khalqi, shine annabi Muhammadu bawan Allah tsantsa ɗin nan, huwal abdu haqqan, shine Muhammad Abdullahi Sayyidu Khalqihi, gaban halittarsa. Falam Arfa an yawman ila ghairihi shakwa, daidai da rana ɗaya na fake a ƙofar banzan Allah, ba zan kauce ba, nan ne zama dafa. Wannan kenan yan uwa, a irin wannan lokaci muna da godiya ga Allah kamar yadda muka faɗa, zama da za a ke ci gaba da shi daga nan har zuwa ƙarshen wannan wata na duba wannan mu'jiza. Kuma alhamdulillah shi mai jan baki ya ja surar da take magana a ya ayyuhal muzammil. Shi muzammil sunan manzon Allah ne, abin Lullubewa ne, zai komar da kai kenan zuwa garu Hira'in, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana wannan halwa, yana wannan itikafi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'ika Jibril ya zo masa, ya ce yayi karatu kamar yadda za mu samu a karatun gobe in Allah ya yarda. To Allah ya yi manzon Allah kira da girmamawa saboda Allah ya koya mana annabi mai girma ne. Babu inda Allah ya ce ya Muhammadu a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya, amma akwai ya Musa, akwai ya Isa, akwai ya Ibrahim, akwai ya Nuhu, akwai ya Dawudu da sauran annabawa duk an gane yayi, amma babu ya Muhammadu. Tare da girman kowane annabi da manzo, sai dai ka ji Allah ce ya ayyuhar rasulu, ya babban ma'aikin nan, ko ya ayyuhar muzammil, ya abu lulluɓe wannan, ya ayyuhal muddassir, ya abun kudindine wannan. Wannan sura za mu ci gaba da ita a gobe. Wannan tafsiri da muka buɗe a bana shine na karo na shekara 25. A cikin shekaru 25 ɗin nan, shekara ɗaya ce ba a samu zaunawa ba, amma muna yi wa Allah godiya, ba larura muka samu ta jiki ba. Wata waƙi'a ce ta afku ta corona. Ina fata haka ne ko? Shekarar da aka yi corona, COVID-19. To a wannan shekara ba a zauna ba ma galibi guraren da ake tafsirai a Najeriya. Saboda kai abu ne kama ka fito a wannan shekara, wai sai wani sai an ɗanyi kwana 3 a rufe ko kwana 2, sai a ce an ɗan buɗe kasuwa. Kai, Allah kada ya maimaita mana wannan al'amari.
Amin.
Allah kada ya maimaita mana.
Amin.
Kamar yadda yanzu muke jin daɗi, al'amuran kayan masarufi sun sassako, talakawa za su sakata su wataya. To Allah ya daɗa kawo sauƙi.
Amin.
Waɗanda kuma suke ganin sun sai abu da yawa sun tara da suna jira abu ya tsada ya halle, to daman dai wa tilkal ayyamu.
Nan daidai.
Yanda suka yanda suka ɗana yar matsaloli, kuma yanzu sai ku haƙuri, dama haka kasuwa take.
Allah ƙara mana lafiya.
Yawwa, Ko ba ka ba? Wasu ana cewa sun sai kaya da yawa, sun yi kaza, ai da kun samu ai. Eh, da ai kun samu. Ai ba kullum ake kwana a gado ba. Ko da so kuke kullun talaka dinga tsabga ma tsabga. Shi kadai tsabga ta kare akan talaka, a'a. Yanda talaka ya sha tsabga, kuma an san da tsabga. Kai baka san tsabga ba? To tsabga ne kawai. Yanda talaka ya sha tsabga, shi ma ya zama mata yanzu. Ya Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin.
Farma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan wata Allah ya ba mu ikon abin da za mu taimaki halitta. Allah ya ba mu ikon abin da za mu taimaka al'umman manzan Allah. Hakika ciyarwa ita ce babban abin da ake nema bayan azumin farilla. Domin ita halitta, ciyar da ita a cikin shari'ar Allah, za ka ga duk abin da bawaye galibi na yayi laifi, idan ana so a yi kafarar wannan abu sai a ce a ciyar. In azumin mutum ya karya da gangan, sai aka bashi ko azumi na kwana 60 ko ‘yanta baiwa ko kuma ciyarwa. Idan mutum rantsuwa ta zihari ga matarsa, ya ce bayan ta kamar bayan mahaifiyarsa, sai aka maganar azumi 60 ko ‘yanta baiwa ko ciyarwa. Idan mutum rantsuwa ya yi ya karya rantsuwarsa, sai a ce ya ciyar. Idan mutum ana bin sa azumin Ramadana, har wani Ramadana ya zo ya rufe bai yi ba, to zai yi na bana, amma shari'a za ta ɗora masa harajin. Idan zai yi na shekarar da wuce shi, bayan an gama na bana sai ya ciyar. Haka tsoho wanda ya ta kwarkwashe ba zai wa man nu'ammirhu nunakkisu bil khalqi dai kawai aya. Ma'ana ba tsufan babu ranar warkewa, to ya ciyar. Kaga dai magana ciyarwa, ciyarwa, ciyarwa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko da da tsagin dabino ne. Kada mutum ya ce ai masu kuɗi sun ki cewa, kai ma za ka iya wani abu. Annabi sai ya ƙware mai rawa, ya ce walau bi shiqqi tamra. Duk talaucin kare a ce ba za ka iya tsaga dabino ka bayar ba. Saboda haka lallai masu hali a irin wannan wata, wata ne na sayan rahamar Allah. Har fa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ma ya taimaki mai azumi ya sha ruwa, to kaman ya samu ladan mai azumin ne. Shi mai azumin yana da ladan azumin sa, kai ma da ka taimake shi ka bashi abin shan ruwa, kana da lada irin ladan azumi bayan naka. To in mutum biyu ka ce kana da ladan azumin har mutum biyu ga naka. To yaya idan ku mutum yana da abubuwa da yawa? To saboda haka yan uwa, mu dage mu koyi kyauta. Annabi Muhammadu mai kyauta ne. Kar mu da'awar wa'azi amma mu marowata ne, sai dai mu a bamu, mu ba za mu iya bayarwa ba. Kada mu haka. Annabi mai bayarwa ne. Saboda haka Allah ya tabbatar mana da dukkanin alkhairai. Yan uwa, za mu tsaya a nan saboda yanayi na lokaci insha Allah. Gobe ba irin wannan lokacin za a yi zaman, ko ba haka ba? A ka'idar wannan zama muna yin sa ne bayan sallar asham, wajen 9:30 ake wannan zaman. To amma saboda abin ya zo gaba, an gane ai, shi sa muke amfani da wannan lokaci saboda musarraha ƴan uwa ba sai sun je gida sun dawo ba. Sai muke amfani da wannan karatu na tsakanin magariba da isha muka buɗe wannan zama. Amma na gobe, musamman in an tabbatar da ganin wata, sai an gama asham an ɗan huta kaɗan, sai wani da gaske sai a zo a zauna a awa ɗaya. Sannan masu bibiyan mu ta ko'ina, musamman mutanen da suke Kano wanda suke kama tashoshi na FM, za su iya kama tashar Aminci Rediyo ƙarfe 7 na daren kowace rana. In daga gobe ne suka fara sawa, ƙarfe 7 zuwa 8, ana cikin ji ma za a yi alwala a tafi sallah, ko a nesa ko a kusa. Saboda haka wannan dai shine a taƙaice. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatib lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.